Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Zan yi magana akan abubuwan da yake faruwa akan Sadiq Sani Sadiq. Sadiq Sani Sadiq, abin da ya fito yayi, wasu suna cewa kamar kwangila ya karɓo. Ko da ya karɓo kwangila, to madalla da irin wannan kwangilar.
Zan kunna muku bidiyo a gaban wannan maganar nan tawa, inda KB International ya fito yake cewa ya yaba wa ƙoƙarin wato Sadiq Sani Sadiq. Sannan za ku ji Aminu Saira ma ya fito ya yaba wa wato Sadiq Sani Sadiq, sannan shi ma ya yi yunƙurin cewa zai ba da gudunmawansa akan wato kishin Arewa, inda yake cewa ku jira April, watan da zai kama nan gaba, za mu iya yin wajen ba wa ƙasarmu gudunmawa da kuma arewacin Najeriya. Haka zalika wayansu daga cikin masana'antar Kano sun biyo sun ba da gudunmawarsu, sannan kuma sun yi ƙoƙarin cewa za su ba da jininsu da kuma rayukansu wajen kawar da wannan azzalumar gwamnati. Amma kuma wayansu suna nan a gefe wato wajen tallata wannan ƙungiya wato ta APC. Me za ku faɗa game da wayannan abubuwa da suke faruwa? Ku faɗa mana ra'ayoyinku, sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa.
Karɓo kwangila, to madalla da irin wannan kwangilar. Saboda so da yawa an daɗe ana irin wannan abun, uban wa ya taɓa fitowa ya faɗi irin maganganu gaskiya irin wannan? Ko ba haka ba? Mu da ƙasar mu an mayar da mu ba mu da yanci, ba mu da kowa. Sannan duk ɗan Najeriya yawanci, ba za a ce gaba ɗaya ba, wasu sun koma a cikin zuciyarsu dan biyan buƙatar su, to kowa ma ya shiga halin kaka na kayi. Yau mutum yana ɗan samu a cikin tsarin gwamnati ko kuma wani ɓangare na daban, to kowa ya shiga halin kaka na kayi ma shi ba shi da matsala. Magana da Sadiq ya fito, ai gaskiya ya faɗa. Maimakon mutane ku fito ku mara masa baya, kun koma kuna attacking ɗinsa. Yau Sadiq Sani a bidiyon da ya fito yayi sai da ce astagfirullah, astagfirullah. Kaga kenan Allah muna masa laifi ma yana yafe masa, yana yafe mana, balantana wani ƙato. Sai da ya faɗa a baya an yi sun yayi kuskure. Wasu suna faɗa wai ya tallata Buhari, ya tallata wai Tinubu, ya ce astagfirullah, yayi kuskure. Kuma waɗanda suke fitowa suke cewa wai Sadiq Sani Sadiq ya rasa madafa ne yake wannan magana, kamar Sadiq Sani Sadiq a dai industry ɗinmu na Hausa ba za ka cire shi a top 3 ba. In ba ka kawo shi na ɗaya ba, ba za ka cire shi a na biyu ba. A cikin top 3 da yana ciki. Yau Sadiq Sani Sadiq ya ce zai bi ofis ɗin 'yan siyasa, 'yan siyasa dole zai samu wuri. Shikenan mutum ba shi da 'yancin da zai fito ya faɗi ra'ayinsa a ƙasarsa. Gashi nan gaba ɗaya duk mun koma, gaba ɗaya duk mun koma tajaran majaran a cikin ƙasar mu, kowa baya cikin hayyacinsa. Maganar da ya fito ya faɗa gaskiya ce, amma wasu sun zo suna attacking ɗinsa. To billahi lazi akan wannan abin da yake faruwa, duk wanda ya ce wai zai zagi Sadiq Sani Sadiq, to sai dai mu koma 'yan balaja'u gaba ɗaya. Duk wanda ya taɓa wani, wallahi sai dai mu fito ai ta zage zagen, tun da gaba ɗaya ba masala kuke so ba. Ai maganar gaskiya ne, saboda ku kun samu kuna ci, to uban kowa ya rasa. Ba mu da ƙasar da ta fice Najeriya, mu 'yan Najeriya ne. Duk wata matsala da take fitowa yana da kyau mu fito mu magana. Amma a matsayin mu na 'yan arewa mun zo, Sadiq Sani ya fito, mun taru wai kwangila, madalla da irin wannan kwangilar. Ko ba haka ba? Ai gaskiya ya faɗa. Allah ma muna masa laifi yana yafe mana, balantana wani ƙato. Ya faɗa a baya ya tallata kuskure, ko ba haka ba? To ga mu ga ku, ta ya za ku zo ku tallata wannan gwamnatin? Mu ba kawai ba komai muke so ba, mu da ƙasar mu muna da arziki a ƙasar mu, amma gaba ɗaya mun zama abin da muka zama a cikin ƙasar mu. Mu ba so muke a ɗauki kuɗin nan a bamu ba. Gwamnati ita take da hakkin da za ta sama mana tsaro, ita take da hakkin da za ta ba wa mutane asibitoci lafiya a samu, ita take da hakkin da za ta ba wa mutane ilimi. Amma mutane an fito an faɗi gaskiya. Tun muna yara ƙanana ake ta mana kamfen, menene, za a kawo mana ruwa, za a kawo mana wuta, za a wadata mu da lafiya, za a wadata mu da security. Har yanzu gashi mun girma, still abin da ake yi a baya shi ake mana. Shi kenan yanzu misali mu da ƙasar mu bamu ji daɗi a cikin ƙasar mu ba, kuma a zo a ce ba za mu fito mu faɗi gaskiya ba. To ya goban 'ya'yan mu za ta kasance in dai irin wannan tafiya za a tafi? Yau maganar da ya fito ya faɗa, ya ce Katsina, Zamfara, Sokoto, Birnin Kebbi, a duk matsayin state da ake samun matsalar insecurity. In dai irin wannan abin yana faruwa muna jan baki muna yin shiru, saboda ba uwar mutum a wani gari, ba uban mutum a wani gari. Yau in wani abu ya faru, kowa ba shi da asara. Yau in bai faru da kai ba, zai iya faruwa da wani dan uwanka, ko kuma zai iya faruwa da na jikinka. Ya zaka ji? Wata rana in wannan abin yana faruwa, ba fata muke ba, billahi lazi har cikin gidanka za a zo a ɗauke ka, ba abin da za a yi. Shikenan kuma mutum dan ya fito ya faɗi gaskiya sai a zo a ce ca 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 ca. Billahi lazi akan wannan gabar ba za mu ɗaga kowa kafa ba. Tunda so kuke a fito, mu ba za mu fito mu dinga yin abubuwan da ya kamata wani ya zo ya ce mana ba haka bane, ƙarya ne wallahi.
Wato wannan bawan Allah ya gama magana, Allah ya ma albarka Sharif. Sai sa a cikin basawa na Kana na gaba gaba cikin wanda nake ji da su.
Sanni Sadiq Sani Sadiq Mahatma Gandhi, mun ga bidiyon ka, gashi nan sai trending kake, ka fito da ka yaudari mutane, amma ka fara yaudaran mutane, an fara kafe ka, ana ce ma gwarzon shekara ko? To mu baka isa ka yaudare mu ba, mun san me kake nufi. Duk abin da ka faɗa, yes, gaskiya ne. Wannan gwamnatin mun bi, mun ji, mun yadda mun bi ka, ba za mu zaɓi wannan gwamnatin ba. Amma kai ma a hirɗinka baka isa ka zo daga baya ka tallata mana Atiku ba. Mun san ƙudurinka kenan da ka fito kamar na Allah ka nuna kana son talakawa, at the end of the day sai ka fito ka tallata mana Atiku, ko ka kawo Atiku ka ce shi ya kamata a zaɓa. To ƙarya kake wallahi. Da mu zaɓa Atiku a ƙasar nan, billahi lazi gwanda mun koma wa Tinubu ya ci gaba da kashe mu. Wanda Tinubu in ya sata yana zuwa ya gina yankinsa. Kai shi Atiku da ya bayi president, ka je ka duba ka gani, ba uwar da ya kuma ya samu duk wata dama da iko. Idan aka bar wa Atiku ƙasar nan, kafin a dawo irin ta'annatin da Atiku yake ko kowa sai ya koka. Mu an karantar da mu illolin Atiku ne, ka gane? Ya yi gwamna shekara 8, ba uwar da yawa garinsu, hanyar ƙauyensu ma bai iya gyara ta ba. Faro ruwan Atiku ya fi na uban kowa tsada. Jami'a ta Atiku ta fi ta uban kowa tsada, daman ba ta talaka ba ce. Mutumin ma da ya ce wai ta addu'a talakawa ba karɓaɓɓiya ba ce, malamai ma sun riga sun tsine mai. To mu ba za mu zaɓi Atiku ba. Kar ka sake ka kawo mana Atiku a ƙasar nan, ka gane abin da nake nufi yayi. Yawwa, ka tallata duk uban da zaka tallata a ƙarshe, to amma banda Atiku. Yawwa, Tinubu da ka ce kan mu zaɓe shi, mun gode, ba za mu zaɓa ba, ka an karar da mu, amma kuma baka isa ka kawo Atiku ba. Shine wani ɗin da nake so umma Mahatma Gandhi, shugaban 'yan gwagwarmaya na duk duniya. Kowa ya san illa Atiku, kowa ya san illa Atiku. Wallahi da wallahi da Atiku gwanda Tinubu. Ni na san burinka a ƙarshe da aka fito ne ka ce a zaɓa Atiku. To a hirɗinka, ka gane, baka isa ka samu mu zaɓa Atiku ba. In ba mu mun yadda cewa ba za mu zaɓi Tinubu ba, kuma a zalima gwamnati ce wannan gwamnatin, amma baka isa ka kawo mana tallan Atiku a ƙarshe, saboda Atiku tun da da su aka nakasa ƙasar nan, aka lalata ƙasar nan, aka cutar da ƙasar nan tun farko. Ka fito haka fara yaudaran mutane. To mu irin mu ba a yaudaran mu, ka gane? Mahatma Gandhi, shugaban yan
Wannan fa ita ce gaskiyar magana. Mu mun yadda muna tare da Sadiq Sani Sadiq. Sadiq Sani Sadiq ɗan kishin arewa ne, masoyin arewa ne, amma ku sani wallahi bai isa daga ƙarshe ya ɗauko mana tallan Atiku ba. Saboda Atiku ya samu dama a baya wanda ya kamata su gyara Najeriya ba su gyara ba. A matsayin shi na ba a taɓa mataimakin shugaban ƙasa mai fawarsa ba, suna ɗaya daga cikin wanda suka saka ƙasar nan a halin da take ciki yanzu. Mun yadda muna tare da Sadiq Sani Sadiq, amma wallahi Sadiq bai isa ya ɗauko mana tallan Atiku ba, kuma bai isa ya tallata mana Tinubu ba, bai isa ya tallata mana Atiku ba. Mun yadda a tsaya a duba waye aka ga yana kishin al'umma da kishin talakawa, wallahi za mu bi, amma ba za mu bi Atiku ba.
Da fatan dai kun ji duk ra'ayoyi daban-daban da suke faruwa. To fatan mu sai dai mu ce Allah ya sa mu dace. Ku faɗa mana ra'ayoyinku, sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa.